Idan Allah ya kai mu da rai da lafiya, sati mai zuwa za mu shiga sabuwar shekara ne ta musulunci 1445. Saboda kwanan ya ƙara ƙarewa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, abinda muka yi a cikin wannan shekara na daidai Allah ya karɓa, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓe ko ganganci Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana. Kwanan mutum yana karewa, amma yana daɗa sa buri a cikin rayuwarsa. A yi ƙoƙari a ta'allaka da Allah subhanahu wata'ala a cikin rayuwa. Kada mutum ya ta'allaka da abin da yake bayyana masa na duniya cewa yana samun ci gaba ko yana samun wata nasara a rayuwarsa, ya riƙa ganin kamar wani ci gaba ne yake samu. A raguwa ce yake yi. In ya ga ci gaba da ya samu, shine ci gaba da alaƙa da Allah kyakkyawa da ya samu a cikin wannan shekarar. Meye mizanin sairinka zuwa ga Allah? Meye nauyin martabar da ka samu tsakaninka da Allah? Kowa da ka gani a rayuwa yana iya auna ribarsa da asararsa. Ɗan kasuwa idan shekara ta yi yana iya ƙirga riba, yana iya ƙirga asara ta abin da ya samu don ya ga ya zai fuskanci shekara mai zuwa. To duk mai imani idan ƙarshen shekara ta yi yana auna aikinsa ya ga ribar da ya samu da kuma asarar da ya yi. Idan Allah subhanahu wata'ala ya azurta ka, alkhairanka sun rinjayi miyagun ayyukanka a shekarar, sai ka gode wa Allah. Idan miyagun ayyukanka ne suka rinjayi kyawawan ayyukanka, sai ka yi nadama, ka tuba, ka mai da lamarinka zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Don babu shakka ba wanda yake da yaƙinin abin da zai faru da shi zuwa shekara mai zuwa. Duniyar kanta gaba ɗaya, duk fokasin da za a yi, ba wani abu da za a iya yin sa ihsa'i na haƙiƙa sai ga Allah subhanahu wata'ala. Yasa sufaye suke cewa as-sufiyyu Ibnu waqtihi wa al-insanu Ibnu waqtihi. Shi ɗan adam yana damuwa da abin da yake ciki ne kawai. Ma madafata wal mu'ammalu gaibu walaka sa'atin lati anta fiha. Shekarar da ta ƙare, kwanakan ka da ya ƙare, magana ta wuce, an gama da ita. Gobe da baɗi ta Allah ce, sai mai rabu. Amma yanzu da Allah ya baka dama, kana da iko, kana da dama ka fuski wani abu da zai iya taimakon ka a cikin rayuwa. So da ka yan uwa, mu yi iya ƙoƙari mu ga mun fuski alkhairai masu yawa a cikin rayuwarmu. Shehu Sakandari ne Hikam bin Ata'illah yana cewa man lam ya'rif qadaran ni'am, duk mutumin da bai san girman ni'imar da aka bashi ba, to arafaha bi wujudi fiqdaniha, ko bi adami fiqid, ko bi adami wujudiha, ko bi fiqdaniha. Yace zai gane matsayin lokacin da damar ta kuɓuce ta ƙare masa. Kuma kamar yana fassara maka cewa hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aikani hamsan qabla khamsin. Duk damar da Allah ya baka lokaci ce, akwai lokaci kalilan da zai zo zaka nemi wannan damar da Allah ya baka ka rasa ta. Shi yasa in baka ga ni'imar da Allah ya ma ba a lokacin da kake cikin wannan ni'imar, to zaka gane ni'ima ce sanda ta gudu ta baka. Shi ne annabi ya ce ka ribaci abu biyar saboda biyar, ka ribaci ƙuruciyar saboda tsufa. Dan da kake ganin ka kamar ɗan doki wajen ƙarfi da himma, don ka kalli wanda yake babanka ko kakanka, irin wannan rayuwar ta yi kuma ya batta, to kai ma da sanni irin tasa ka tafawa. To me yayi a ƙuruciyar? Kai ma yi ƙoƙari ka mori ƙuruciyar taka, kar ka banzatar da ita a cikin halayyar da muke ciki a yanzu ta matasanmu. Abin tausayi, idan ka kalli al'ummar mu za ta baka tausayi matuƙa gaya in ka kalli halin da al'umma suke ciki, musamman matasanmu. Ba san ciwon kansu ba, ko ba san inda suka dosa a cikin rayuwarsu ba. Kaso 80 na matasa da Allah ya bamu ba su da future a cikin rayuwarsu, ba san me suka dosa ba kawai. Iyaka an ka tambaye ya ce neman kuɗi yake ko abinci yake nema. Kalli ne suke da target a rayuwarsu da suke da hadafi wanda za su cin masu. In ka kalle shi, A shekarun da yake, kace yanzu ka maimaita shekarun da kake a irin wannan halin da kake ciki, shi da kansa zai ce bai yarda ba. To ashe kenan ba a cikin hali mai kyau yake ba. To ƙuruciya ka ribace ta saboda tsufanka. Wa sihhatika qabla suqumik, ka ribaci lafiyarka kafin rashin lafiya. Wani asari yana cewa as-sihhatu tajin ala ru'usil asiha wala yaraha illa al-marda. Lafiya wani kambi ne da Allah ya nasabta shi a wuyan waɗanda suke marasa lafiya, a wuyan masu lafiya, ma babu mai gani sai mara lafiya. Lafiyar nan da Allah ya baka, kake ta zarga ka je inda kaga dama ka yi ni baka iya komai ba. Za ka iya ɗaukar waya, mutum ya awa ɗaya akan waya, awa ɗaya, in ka tambaye shi me yayi ba zai iya baka wani abu takamaimai da ya karu da shi ba. Alal aƙalli kenan wanda yake iya duba waya awa ɗaya kenan. To wanda kuma ma ba waya ce da shi ba, kawai zaman banza ne da hira da zantuttuka, ya ɓata lokacinsa a banza, bai iya morar lokacin da Allah ya bashi ba. Saboda da ya samu rashin lafiya an kai shi kan gado ya kwanta, sai ya gane cewa ashe sanda Allah ya bashi lafiya wata dama ce babba Allah ya bashi. Haka kuma abin da manzo sallama da ya yi mana bayani akai, kamar Ibn al-Sakandari yana so ya fassara maka wannan abin ne. Duk wanda bai gane ni'imar da aka yi masa ba, to zai gane ta sanda ni'imar ta gudu ta bashi. Shekarar mu ta ƙare, kuma shekara ce da ta zo da cike da ƙalubale a cikin wannan rayuwa tamu, musamman a ƙarshe-ƙarshenta ko daga tsakiyarta zuwa ƙarshenta, daga zaɓen da aka zuwa ƙarshen wannan shekarar. Shekara ce da al'umma dai ba za a taɓa mantawa da ita ba, kuma kar ta zama shekara da za ta shagaltar da mu ta mantar da mu Allah. Shi sufi kullum Allah yake kalla a cikin al'amarinsa, sai ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya yarda da abin da Allah ya bashi. Wa tu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi, amma fa sai ya tashi yayi musahama, yayi ƙoƙari, ya zage dantse ta yadda zai ga ya canja abin da yake ganin ba shi da kyau a tare da shi, ya mai da shi wanda yake mai kyau. Ƙalubale ga matasa, musamman wannan rayuwa da muke cikinta ko wannan shekara tamu da ta ƙare, meye ribar da muka samu, wace kuma irin asara ce muka yi a cikinta? Allah aƙalla kawai ka lissafa kullum baccin da kai na kwana 360, bacci kawai da kai kullum ka lissafa awa nawa kai baccin, awa nawa kai. Ya wannan kawai ya ishe ka gane cewa ba ƙaramar asara kake a rayuwarka ba. Kuma babu wani abu da kai ya tsinanawa. La takun kallan ala dunya bal zid ala dunya. Kar ka bari ka zama nauyi a doron ƙasa. Yi ƙoƙari ka nauyaya ƙasa da abin da Allah ya baka. Yi ƙoƙari ka nauyaya ta da irin abin da Allah ya ma baiwa da shi. Yasa mu yi ƙoƙari da Allah mu zabura mu canja daga irin taka haƙurin da muka samu a baya zuwa fuskantar taƙaddum da muke nema mu riske shi a cikin rayuwarmu. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya sa mu shiga cikin shekarar cikin nasara. Kitabu Talaq, mun yi babi na wato ainihin 26, babu ma ja'a fil hakamaini, abin da ya zo a cikin ba'sul hakamaini, ai wato tura hakamaini. Suwaye hakim shiqaqa baini ma fa ba'su hakaman min ahlihi wa hakama min ahliha in yurida islaha yuwaffiqillahu min bainahuma. Idan an sami rashin jituwa tsakanin ma'aurata, Allah subhanahu wata'ala ƙararra sai ya ce to ku tura hakamai. Suwaye hakamai? Masu hakamai ne masu hukunci guda biyu, ba ana nufin alƙali ba. Akwai bambanci tsakanin alhakimu da kuma alƙazi. Shi hakamu masu hukunci ko alhakim wanda zai iya yin tahkim tsakaninsu. Wato ita kalmar tahkim ɗin da yawa daga cikin malamai, musamman daga cikin khawarijawa, sun jahilce ta, saboda yadda suke fassara ta ba ita ce yadda ma'anar ta take ba. Kamar yadda sanda aka yi yaƙin waƙati Jamal da waƙati Siffin, aka samu wannan karabkiya tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya da Sayyidina Ali da Sayyidatina Aisha da sauran sahabbai.
Sai aka ce to a yi tahakim, ma'ana a hukuntar da Alƙur'ani ya zamo shine zai fassale wannan rigimar. Me ya faru? Sayyidina Ali ya ce ya yadda, Sayyidina Muawiya ya ce shi ma ya yadda a farko. Wanda Sayyidina Ali ya tura wakili, Sayyidina Muawiya ya tura wakili. To Khawarijawa suka ce tunda Sayyidina Ali ya yadda da tahkim, ma'ana la hukuma illa lillah, su ne tahkim a wajensu. To ba shine abin da ake nufi a nan ba. Shi wancan sun ce ba wanda zai hukunci sai Allah. Sun ce ai tunda Sayyidina Ali ya yadda ba mai hukunci sai Allah, ashe dama can son zuciya yake. Tunda har yanzu ne ya yadda a hukunci da Allah, to ashe son zuciya ma yake. Yasa Abu Musa al-Ash'ari da ya tura shi da abubuwa dai ga sunan da yawa da suka faru, to wannan tahkim sai suka yi masa fassara cewa duk ma wanda ya yadda da tahkim ya kafurta. Shi yasa suke kafurta Sayyidina Ali, shi yasa ake kiransu da Khawarijawa, ake kiransu da Khawarijawa. To shi nan tahkim, hakaman da Allah yake magana, a samu wani hakamu wanda zai rabe min ahliha wa hakaman min ahlihi, a samu wakili daga ɓangaren mijin, a samu wakili daga ɓangaren matan. To amma ba tana magana a iya itar ɗin zawaj, wato auratayya ba, a'a, tana da faɗin ma'ana. Ko da ba a abin da ya shafi aure ba, ana iya yin tahkim, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yadda da tahkim na Sa'ad bin Mu'azin dawa kabilar Banu Quraiza, sanda suka nemi a yi wannan maslahar a tsakaninsu. Sai na Sa'ad bin Mu'azin ya yadda aka yi wannan tahkim din, wannan sai ya zamanto manzo Allah ya zartar da wannan tahkim din ne. Wannan ya tabbatar maka da cewa me a iya yin me tahkim. Ijma'i shi ma yana tabbatarwa akwai tahkim din, a iya yin hukunci tsakanin wannan da wannan ko da ba a ƙariyyar da ta shafi aure ba ce, kawai da sai na Umar yayi, sai na Abdullahi dan Umar yayi akan matsalar da ta faru ta dabinai tsakanin waɗansu jama'a a zamaninsu. Sun aiki me ake kira hakamu din, a samu wani mutum wanda yake musulmi kuma mai hankali, sannan wato marra bi misli hadhihi alqadiyya, ya shige yana ciki ko yayi gogayya da irin wannan abin da za a sa shi ya zamo mai hukunci a kai. Misali abin da ya shafi harka aure, kakka ɗauko mutumin da bai taɓa aure ba, bai san aure ba, aure ya ɓace, ka ce to na wakilta ka da kaiwa ne, ku je ku yi maslaha a tsakanin waɗannan ma'auratan, ku zo min da abin da yake mafi dacewa. Idan kai haka to takim ɗin bai ba. Dole sai wanda ya taɓa wucewa da irin wannan yanayin shi za ka ɗora, kuma ya zamanto daga ahalinta, sannan abin duk da suka tattauna shine hukuncin alƙali, ba za a sake wani hukunci ba, kuma babu wanda zai naɗa su sai alƙali. Misali, a ƙariyar da aure ta faru tsakanin mace da namiji ta rashin abinci ko ta duka ko ta zagi, sai mace ta rasa shaida. To a ƙa'idan ta zo gaban alƙali za ta yi isbatin da'awarta ne ta fuskar mai shaidu ko ikirari. To shi mijin sai ya musa cewa bai zage ta ba, aka ce ta kawo shaida, sai ta kasa kawo shaida, a misali kenan. So da ka babu wanda alƙali zai sai dai sallame su, eh, ke ki haƙuri kawai ki koma ɗakin mijinki, amma dai babu dalilin da za a raba wannan auren tunda baki da shaida. To idan ta kuma komawa sai ƙariyar ta kuma faruwa, ko matsalar rashin abinci ta kasa tabbatarwa, babu shaida. To a irin wannan, tunda dai an kasa samun shaida, shi kuma alkali ba shi da dama ya hukunci, ko da ƙanwarsa ce ya ce zai hukunci da saninsa, ai ya san baya bata abinci, ba shi da wannan damar. To sai a nemi hakamu, wakili daga ɓangarensa da wakili daga ɓangarenta. Aikin da alkali zai ɗora musu shine ku je ku tattauna tsakanin wance da wane kan zamantakewarsu, ku zo min da magana ɗaya, ɗayan biyu, ko dai rabuwar aure ko ɗorewar aure. Kar ku zo da magana ta uku. Kawai abin da za su je su yi aikin da aka ba su kenan. Su haka kowa zai zauna da nasa ɓangaren ne, sai ya fara tuntuɓar matan me matsalolin da ke ciki ne, ta zayyana masa kaf, sai kuma ya nemi wancan Ya zayyana masa matsalarsa kaf, shi ma wakilin wannan ya nemi wannan ya zayyana mata kaf komai. To sai kuma ku haɗa su. Ke me kika ce? Ta sake maimaita abin da ta gaya maka, kamar yadda ta gaya maka haka ta gaya wannan. Shi ma ya maimaita abin da ya faɗa, abin da ya gaya ma wakilinsa shi ya gaya wakilin matar. Shi ne abin da ya faru, shi ne abin da ya faru, eh to haka ne, eh kowa ya ji haka ne, to ku tashi kuwa mu waje. Shi kenan. Su wayannan aƙilan guda biyu sai su faɗa cewa to wane tsakanina da Allah zama da wane da wance ba zai taɓa yiwuwa ba, aure ba zai taɓa yiwuwa, saboda ci gaba da zaman aurensu akwai kaza, akwai cutuwa, akwai kaza, na haka kamata yi a raba wannan aure da saki ɗaya. Lala an bayyana. Ko kuma ina ganin a raba auren amma ta biya shi sadakinsa, ko 100,000 ko 50,000 ta bashi don a raba auren. Ko kuma a gaskiyar magana kawai mai musu nasiha su koma ci gaba da aurensu. Ai an bayyana shi kenan aikinsu. To idan suka dawo gaban alkali, babu ruwan alkali da waɗannan miji da matan, su kaɗai waɗannan hakamai ne zai ce me ake ciki? Ce ai mun tattauna da su ko mun yanke cewa a rabu da saki ɗaya. Shi kenan kawai alkali sai rubuta cikin littafinsa. Sai yankan hanzari, ba wata magana da za a yi, yankan hanzari ya raba wannan aure, shi kenan. Ko kuma mun yanke za a rabu amma da saki tare da hul'i, za ta bashi 100,000, magana ta ƙare. Kawai to aure ya mutu hanyar hul'i, za ta bashi ₦100,000. Ko kuma to mun yanke kawai a yi musu faɗa a jakun ne su koma, mun daidaita su, kenan ƙariya ta ƙare. Amma ana neman baligi musulmi kuma mai hankali, sannan wanda yake da tajriba, yake da experience, working experience akan abin da ya shafi wannan zamantakewa ta auratayya. Wayannan su ne shurut nasu, kuma haka ake so su zo su gabatar a cikin al'umma. An fahimta? Iya abin nan za su yi, ko dai cika sakin aure ko ɗorewar aure, shi kenan abin da ake nema a wajensu. Da Allah an fahimta? Wannan shine sharaɗin wanda ake ce musu hakamai ne, wanda za a tura su hukunci akan tsakanin ma'auri da ma'auriya. To ko da ba mai aure ba ne, wata ƙariya ce tsakanin wane da wane, yaron kanti da mai gidansa, akan abin da ya shafi kuɗaɗensu, in fa da wanda ya isa da shi. Dan kasan ba lalle yanzu dukiya kana da ita a ce an isa da kai ba, ba lalle ba. In dai mutum yana da dukiya yanzu kuma dukiya ta isa dukiya, to zai wahala ya zama yana da wanda ya isa da shi, sai dai shi ya isa da kowa. To idan da wannan tsarin a cikin al'umma ba a mai da madda ita ce mutunci ba, ba a mai da madda ita ce daraja ba, duk girmanka a gidanku, duk abin da kake da shi, in kana da na gaba da kai to ya fi ƙarfinka. Ko me aka yi shi za ka yi wa. Yanzu ko duk abin da za a yi irin wannan abu ɗaya ake iya yi a cikin al'umman mu ta yanzu, shine abin da ya shafi aure. Kawai an zo za a yi auren ya ga zai je wajen yayana wani, ko a je wajen ƙanina wani, ko shi kenan. Banda wannan ifar ɗin zai wahala a doso wani abu da ya shafi dukiya ko wani abu a ce za ka iya shigewa gaba akan harkar mutum. Kai ba za ka fara ba, ai zai wahala kai wannan. Saboda me? Maddar da muka ɗauka ita ce mutuntaka, ita ce daraja, ba abin da Allah ya ba mu na girmamawa da mutuntaka shi muke kallo a matsayin daraja ba, maddar da Allah ya ba mu ita muke kallo. To a irin wannan inda an samu, to za a iya yin wannan hakan din. Kana nizai tsakaninka da wane da wane, sai a samu wani wanda yake wakilinka, sai a ce to ka je kai maslaha, ka ji kai ma kai maslaha, wane ku zo mana da mafita a cikin wannan abu, kai wane babu ruwanka, kai wane, kai ma kuma a matsayinka na dan uwansa duk abin da ya yanke akan ka tayi. Da an ka duba shekarun baya haka yake, in wanka yayi hukunci a kanka ko ƴaƴanka ko kai, wallahi ta yi ko me yayi a kansu, wallahi yayi, kuma kai saka daga murya ba. Amma fa banda yanzu, banda yanzu mun koya mutane rashin kunya da rashin ganin darajar kowa. Kowa yana ganin cewa ai ya isa, saboda yana ganin an gaya masa ilimi kaza abu kaza ne, kowa yana da yanci akan kansa. Babu wannan mutuntakar ta rayuwa da muke da ita a da. Yasa al'ummar tamu tafi daraja, tafi kima, tafi mutuntaka. To wannan da ya shirya abin da ya faru ake abin da ya shafi matsalar hakamai ne, aika wakilai na ɓangaren mata da ɓangaren miji su je su yi maslaha, kar a aiki masu son zuciya.
Yana ganin yarsa ce, ba za a tozarta masa ita ba, duk abin da ake, a'a, ba shi za a sa ba. Idan ba uba wanda yake adali ko dan uwa na kusa wanda yake adali, to mafi cancanta shine a samu makocin su waɗannan ma'auratan. Ba wai makocin mahaifinsa ko makocin mahaifiyar wannan matar ba, a'a, makocinsu a gida. Saboda me? Makoci yana da matuƙar tasiri a addini game da ɗan uwansa makoci. Idan da a ce yana da dabino a gidansa, dabinon gidansa za a yi iska ya faɗo gidanka, in ka ci haramun ka ci. Sai dai idan ya azurta ka da shi ya ce ba kuma in dabino na ya faɗo ka ci. Idan da za a yi ruwa ka ɗaga gidanka ya tudu, gidansa ya koma, ruwan gidanka ya riƙa komawa gidansa, ka cuce shi, kuma sai Allah ya hana ka shiga aljanna saboda wannan abu. Shi ne annabi ya cewa ma zala Jibril yusini bil jari hatta zanantu annahu me sayuwarrithuni. Malaika Jibril bai gushe bai yana jan kunne akan in kula da maki, wato makoci, in kula da makoci na. Annabi ya ce sai da na yi tsammanin in na mutu za a ce ma a raba gado na a ba makoci. Bera ya dame ka a gida ka rasa yadda za ka yi, kawai ka kawo mage ka ajiye a gidanka ta yi ihu, ɓeran gidanka ya koma gidan makocinka, Allah ba zai ƙyale ka ba. Saboda girman makoci. Tana sai aka ce to duk abin da yake faruwa idan ba wakili adali wanda mai hankali baligi musulmi da zai yi, to a nemi makocinsu wanda yake adali musulmi, sai a bashi baligi, sai a bashi wannan hukuncin ya je. Kai ko duk abin da yayi dan ya ce a raba ka da matarka ba zai zama abokin gaban ka ba, dan ba son zuciyarka yake bi ba, Allah yake kalla in fara zaman Allah ake. Amma kai yanzu an kira ka kan harkar makocinka zai rabu da matarsa, ai wallahi ba ina za ka yadda. Ai daga nan wata gabar in ta kullu sai me? Sai a bar duniya gaba ma ta kullu. To musulunci ya ba shi dama a kira makocin kuma ya tsaya a matsayin wakilinka ko wakilin matar wanda za su yi shawara akan zamantakewa ku da matan nan, za ta yi ko ba za ta yi ba. Ina kai ina rigima da wannan. Amma da zai zo ya ba da shaida, kai ko shaida ya zo ya bayar a kanka, sai ga ya zama abokin gabanka. Wai wani aka kira muna faɗa da wane, wai ya je ya tsaya wane ya masa shaida, sai zama abokin gabanka. Ina Allah cewa wala ya ba shuhada ume zama kul aka kirawo ka shaida ka ce ba za ka zo ka bayar ba. Wala taktumu shahada, kar ku ɓoye, kuma yaktumuha fa innahu me shaida wahalan lamari ne da ita. Amma mu ɗauke ta a komai ba. Dan an ce ka zo ka waye ne harkar gabana ta ishe ni, billahi la ilaha illa huwa, kana da babban haƙƙi a gurin Allah. Kira ka zo ka ba da shaida akan abin da ka sani, ka ce ba za ka ba da ba. La ya bai shuhada, Allah ce kul ahir, ka kira ka shaida ka ce ba za ka iya zuwa ka ba da ba. Da ba a san wahalar da shaida idan zai zo ya ba da shaida, ko ba a san wanda kake da alaka da shi. Yaron kantinka ba zai zo ya ba da shaida akan abin da ya shafi dukiyarka ba. Kanin matarka ba zai zo ya ba da shaida ba, wanka ba zai zo ya ba da shaida ba. Duk a shi nan an lissafa waɗanda ba za su iya yin shaida akan ka ba, amma za su iya zuwa su ba da shaida a game da kai. Amma kai ka kira wasu su ba da shaida a maimakon ka, to ba za su ba da shaida ba. Amma wani zai iya kira wasu su yi masa shaida a kanka cewa yana bin ka kuɗi, ya ka maka kaya lokaci kaza, kuma har yanzu baka biya shi ba. Kun rubuta takarda ma a gabansa ka gaya masa za ka biya shi, kuma har yanzu baka biya shi ba. Waye shaida ka ce yaron kantinsa mana, ai a gabansa muka yi, kai kuma kana nan da awa ka biya shi. Sai ya ce yaron kantin ka zo ya ba da shaida, ya zo ya ce gaskiya ne an yi haka da ni, kuma na tabbatar ya karɓi kuɗinsa, amma har yanzu da nake magana ban san ya biya shi ba. Ina tabbatawa daga nan in ka ce ba ni makullin ka, ba ni makullin na. So kake yi ya ƙi Allah ya goya maka baya. Kaga saboda ba gaskiya ce muka sani ba kuma gaskiyar muke da buƙata ba. Saboda mu yi ƙoƙari mu gyara mu'amalar mu, mu gyara zukatan mu, fuskanci Allah a cikin lamarin mu. Kun abin da ake faɗa da sufaye, wato wala takhaf fillahi lawmata la'im, kar ka ji tsoron mai zargi, wallahi ko me kai sai an zarge ka. To kar ka ji tsoron mai zargi, kawai ka yardar da Allah. In dai Allah ya yarda da abin da kai, walillahi alhamd. Mutane duk su koma su ƙi ka, duk yadda suka kai suna son ka fa sai sun rabu da kai, su da kansu za su kai ka inda baka so. Duk yadda suke ƙaunar taka kuma su da kansu za su kai ka inda baka so din. Makabarta Yanzu nan za ku rabu da mutum, kafin gobe da safe a buga maka ya ce wallahi bayan kun rabu da shi jiya ya haɗari ya mutu. Bayan kun rabu da shi wallahi jiya cikin dare rashin lafiya ya ce a ɗauko mota, kafin a je asibiti ma ya mutu. To wai shi kayar dawwa, kuma yau gashi ya zo ya ɗauke ka aka ya kuma kai ka ya baro ka. So da kul da shaidar zur, kai gaskiya kawai, kun sadiqan wa kunu ma sadiqin. Wani kawai masu mai cikin mai gaskiya, da abin da aka faɗa ya zama gaskiya ce, kuma tsakaninka da Allah kake yin wannan abu. Mutum ba yi da wuta, ba yi da aljanna, bai da abin da duk abin da zai maka iya rayuwar nan ne. Kuma in ya kiye maka ma, ƙyale shi, zai zo inda ka tafi, ko ya tafi ya baka, ko bai san abin da Allah zai da kai ba, ko kai ka koma matsayinsa, shi ya koma matsayinka, ba yadda Allah bai iya ba. So da a zama mai gaskiya kuma a tsarkake zuciya, mutum ya fuskanci Allah. Shekarar mu ta zama shekara ce da mu tsarkake zukatanmu, mu fuskanci Allah cikin irin baiwa da abin da Allah subhanahu wata'ala ya kawo. To babu yaminin rajul bi talaqi ma lam yunka, babu rantsuwar mutum da yake yi ko da zai yi akan matar da bai aura ba cewa ya sake ta. Haka zai yi mutum ya ce ya rantse da Allah in ya auri wance ita sakakkiya ce. To ai shikenan, sai a ƙyale shi ko duk ran da ya aure ta ta yi me ta so. Amma ba akwai wani gurin da ko yayi hakan fa bata saku ba, ko yayi hakan bata saku ba. Kamar inda ya ɗora wa kansa abin da ba zai yi ba, ya ɗora wa kansa abin da ba zai yi ba. Misali, ya ce shi duk matar da ya aura ma kawai shi ya sake ta. To kaga ya hananta wa kansa me? Kamar ya haramta wa kansa me? Aure. Ya wannan ba zai yi ba haka. Ko ya dubi wata kabila wadda ba a ma santa ba a cikin kabilun da muke da su 700 da wani abu. Akwai wata kabila da ake cewa me, gwarin menene take da suna, a can wajejen Adamawa suke. Wasu kabilu duka dukan su ba su kai mutum 700 ba a cikin kabila. Suna da yare da suke amfani da shi, gaba ɗayansu ba su haura 700 ba. Kuma kabila ce kuma da yare da suke amfani da shi iya nasu. Sai ce shi fa ba zai taɓa yin aure ba in ba 'yar wannan kabilar ba. Da Allah bai ɗora kansa wahala ba. A to yanzu ya ce in ya auri duk matar da ya aura in ba 'yan wannan kabilar ba, to wannan matar sakakkiya ce. Zai ce a ka yi haƙuri ka auri bahaushiya, ya yi haƙuri ka auri uwarka bahaushiya.
Wancan tsari ya sauka.
Ya sauka daga kansa, saboda ya ɗora wa kansa wani kunci da zai zama masa mai wahala a cikin rayuwa. Yuridu Allah kuma bikumul yusra wala yuridu bikumul. Amma da cewa ya fa duk bahaushiyar da ya aura ita sakakkiya ce, a to ai ta sakun kuwa. A ba biyar rabiya ba su da yawa, ba Fulani, ba Tibi, ba Inyamurai, duk akwai, ko ba haka ba? To ashe bai shakkanta kan tunda akwai wata kabilar da zai aura kuma available. To wannan dan ya rantse, in ya rantse duk bahaushiyar da ya aura ita sakakkiya ce, to fai ba shi ba auren bahaushiya yanzu, sai dai nemo kabila ga sunan iri-iri, amma ce sun fi kyautata wa maza. Wai ma an ce wai sun fi kyautata wa mazansu fiye da matar bahaushe. Yanzu ita kullum matar bahaushe kalle take kawai, dole ne abin da kake mata, dole ne, dole ne kawai. Amma kai wasa wani lokacin sai ta tubure maka. Amma kabila ba, in kai wasa kan ka fito ta wanke ma motarka ko ta wanke ma babur ɗinka. Ƙarshen ta mataka ko shushanan takalminka ba za ta iya maka ba. Shushana tana gogewa ba lallai ta iya maka ba. Kawai abin da ta sani ka kawo mata abinci ta dafa maka, ta gyara ma ɗaki, ta share ma gida, yi kenan. Amma duk wasu abubuwa da ake neman mace sai ga da wahala a yi masa. Ko da ɗazu wani ya ce ruwan wanka ma sai da aka kai masa duk da tsufansa. To kaga shi wataƙila mata har yanzu haka take. Amma dai zai yi wahala ka ga matar bahaushe da matar in ka auri kabila wacce take bahaushe, sai ga kabilar ta fi yawancin kulawa kamar yadda suke faɗa wai fa. Dan dai ni ba ni da kabila. حدثني يا عن مالك أنه بلغه أن عمر بن الخطاب وعبد الله بن عمر وعبد الله بن مسعود وسالم بن عبد الله والقاسم بن محمد وابن شهاب وسليمان بن يسار كانوا يقولون: إذا خلف الرجل بطلاق المرأة قبل أن ينكحها ثم عسم إن ذلك لازم له إذا نكحها. Wannan hadisi Imam Malik ya karɓa daga Ubaidullahi, shi kuma daga Yahya bin Sa'id, shi kuma daga Imam Malik. Imam Malik ya ce ya samu labari daga Sayyidina Umar dan Khattabi da Abdullahi dan Sayyidina Umar da Abdullahi dan Mas'udin da kuma Salim bin Abdullahi, wato da uba da ɗa da kaka duk sun haɗa a wannan matsalar. Salimu bin Abdullahi bin Umar, Sayyidina Umar ga Abdullahi ɗansa ga kuma Salimu. Kalli ake samun irin wannan matsala a ce Sayyidina Abdullahi dan Umar ya dace da abin da Sayyidina Umar ya dace, Salimu ya dace da abin da Abdullahi ya dace. Kalli ake samu, kamar a mas'alar ƙur'u da muka yi a baya, za ga Sayyidina Umar da Abdullahi da Sayyidina Abdullahi din sun saba. Sayyidina Umar ga abin da yake ganin ƙur'u, Sayyidina Abdullahi dan Umar shi kuma ga abin da ya fahimta ma'anar ƙur'i da Allah tabaraka ta'ala ya mutallaqatu rabbusa bi anfusihinna salasata qur'un. Sayyidina Umar ya ce ga abin da ake nufi, Sayyidina Abdullahi dan Umar ya ce ga abin da ake nufi. To za ka yi mamaki, kowa a ciki sai ga matafiyar ko ga manufar da yake cikin ta. To amma a wannan hadisin an dace, ko a wannan matsalar sun dace duka su uku. Ga kuma Abdullahi dan Mas'udin, ga Qasimu dan Muhammadu dan Abi Bakar ne Siddiqu, jikan Sayyidina Abubakar Siddiqu, shi ma yana cikin wannan. Ga kuma Ibn Shihab az-Zuhri, ga kuma Sulaiman bin Yasarin, ɗaya daga cikin mutum bakwai da ake ce musu fuqaha us-sab'ati na Madina. Kanu yaquluna, duk waɗannan bijiman sahabbai, Sayyidina Umar, Sayyidina Abdullahi dan Umara, Sayyidina Abdullahi dan Mas'udin, sun isa hujja a addinin musulunci, sun isa hujja a ilimi wanda aka karɓa daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To kuma ga ɗansa Qasimu dan Muhammadu, tabi'i, wato riƙaƙƙe a cikin tabi'ai, daga cikin fuqaha us-sab'atu. Sannan aka samu Qasimu, ɗaya daga cikin fuqaha us-sab'atu na Madina. Sannan aka samu Sulaiman bin Yasar, ɗaya daga cikin fuqaha, wato Madina ce kam a cikin wannan hadisi. Imam Malik ya haɗe ta. Duk malaman Madina da fatawarsu suna kan wannan maganar cewa me kanu yaquluna, suna cewa idza halafa ar-rajulu bi talaqil mar'ati, duk sanda mutum yayi rantsuwa da sakin mace, qabala an yanke ha, kafin ya auri matar, summa asima, sannan kuma ya aikata, ma'ana ya aure ta. Kaga ai shine kan rantsuwar, ya karya rantsuwar sa, asima kenan. Sai kuma ya karya rantsuwar ya auri wannan matar, inna zalika lazimul lahu, wannan sakin ya lazimce masa, ya lazimce masa. Wallahi in dai ya auri wance to sakakkiya ce. To saki nawa? Sai a tambaye shi, yana aurenta to ta sauka. Idza nakaha, daga zarar ya aure ta to wannan matar ta sauko a haƙƙinsa. Wa hadathani an Malik annahu balagha anna Abdullah bin Mas'ud kana yaqulu fi man qala kullu imra'atin ankiwaha fa hiya taliqun illa hu lam yusammi qabilatan, thumma idza lam yusammi qabilatan aw imra'atan bi'ainiha fala shay'a alayhi. Kaji maganar da aka ba da. Imam Malik yake cewa ya samu hadisi ko asari daga Abdullahi dan Mas'udin yana cewa fi man qala, a cikin mutumin da ya ce, man din ita take wakiltar ar-rajulu, fi man qala, cikin duk mutumin da ya ce kullum ra'atin ankiwa fa hiya, duk matar da ya aura ita sakakkiya ce. Kaga ai wannan yayi me? Yayi shimuli, yayi umumi, wanda kuma kenan ba zai auren ba, kuma yana da buƙatuwa zuwa auren, amma sai ce ai duk matar da ya aura ita sakakkiya ce. Amma iza innahu iza lam yusammi qabilatan, idan bai ambaci kabila kaza ba, kamar ya ce shi wallahi in dai ya auri balarabiya sakakkiya ce. A to yaushe ma ya ganta? Bare ya ce wai ya aure ta ya sake ta. Sai dai in su malam ba gama suna ne da suke da dangin Larabawa, ko su dangin Larabawa ne ma dai nan suka tare mana. Amma dai in ba irin zai je, in dai ba balarabiya ya aura ba, ita duk matar da ya aura sakakkiya ce. Ai kana sai ya ƙyale shi, sai ya shekara ragama shekara su ma bai ga balarabiya ba in ba a talabijin ba. A to wanda bai je Maka ba, bai je ƙasashen Larabawa bai shi na balarabiya, ko ba shiga cikin Nasarawa yake ba da suke da gidaje a irin wannan gurin, bare ga ta fito a mota ko abin nan, ko ya je wani babban kanti da ake ga Larabawa, ina zai ganta? Ai tsada ne da balarabiya. Fahiya ya ce idan dai bai ambaci wata kabila ba, a wimra a tambi ainiha, ko kuma bai kira wata mace akan kanta ba, to mala ya ce falashi alai. Allah dan Mas'ud ya ce ai babu komai a kansa, kawai ya je auren sa.
Saboda ai ya halatta, ya haramta wa kansa abin da Allah ya me ya haramta masa, ya halatta masa. Dan me zai haka? Shike nan ba za ma kula da wannan rantsuwar tasa ba. Amma in ya yi specific, ya bayyana iya kaza, to wannan rantsuwar tana nan akan wannan abu. Kala Malik, Imam Malik ya ce wa hadha ahsanu ma sami'tu, wannan shine mafi kyan abin da na ji a wajen malaman Madina. Ai an fahimta. Wani yana daga abin da Imam Malik yake nuna maka cewa me, wato ra'ayin malaman Madina hujja ce a mazhabar Imam Malik. An fahimta. Mazhabar Imam Malik ta ginu akan waɗansu quyut, waɗansu bunut da aka gina ta akan su. Wayannan ƙa'idodi da aka gina mazhabar Imam Maliku, to yana daga cikinsu wajen guda 16 ne. Ko sittata ashar abubuwan da aka gina mazhabar Imam Maliku akai, qawaidul mazhabi sittata ashar, abubuwan da aka gina mazhabar Imam Maliku sun kai guda 16. To daga ciki akwai ahalu amalu taibatin lil Mustafa, aikin malaman Madina. Imam Malik kawai in ya kalla zai ce wani abun hujja ne kawai, dan in ba hujja ba ne ba za su aikata ba. Qala Malik, Imam Malik ya ce fir rajuli, dangane da mutumin da ya qulu limra'atihi anti talaqu wa kullu imra'atin ankihuha fa hiya taliqun wa maluhu sadaqatun idza lam yaf'al kaza wa kaza fahanisa, wato fahanisa sai ya sami wato hinsu, ma'ana sai ya aikata wannan abin. Qal, ya ce amma nisa'uhu fa talaqun kama qala, wa amma qawluhu kullu imra'atin ankihuha fa hiya taliqun fa innahu idza lam yusammi imra'atan bi ayniha aw qabilatin aw ardan aw nahwa hadha falaysa yalzamuhu dhalika wal yatazawwaj ma sha'a wa amma maluhu falyatasaddaq bi sulusihi. Wannan wata matsala ce guda biyu Imam Malik ya motsa ta. Yace mutumin da ya ce da matarsa kawai in dai bai aikata abu kaza ba matarsa ta sauka. Ai akwai masu wannan gangancin, akwai masu wannan gangancin. In dai bai aikata abu kaza ba matarsa sakakkiya ce. Shine ma'anar ya qulu limra'ati anti talaq, ma'ana ya ce da matarsa ke ba sakakkiya ce, ke saki ce gaba ɗaya. Wa kullu imra'atin ankiwa, ko kuma duk matar da ya aura fa hiya taliqun, wannan matar sakakkiya ce. Duk matar da ya aura, kaga kamar waccan magana kenan ta baya ko yayi shimuli. Wa maluhu sadaqatun, kai sai ce kai in fa bai aikata abu kaza ba duk abin da ya mallaka ya ba da shi sadaka. Idza illam yaf'al kaza wa kaza, in dai bai aikata kaza da kaza ba duk abin da ya mallaka zai ba da shi sadaka. Kai, akwai wanda zai wannan abun ba yanzu? Akwai wanda zai yi wannan abun yanzu? Ya ce duk abin da ya mallaka ya ba da shi sadaka in dai bai je makaranta ba. Ko duk ran da sallah ta wuce shi da gangan bai yi ta ba, to duk abin da ya mallaka ya ba da shi. Kai, kai mai imanin da zai wannan abun da gangan. To Imam Malik ya ce fahanisa, sai kuma ya aikata hakan, sai ya aikata abin da ya ce in bai yin ba matarsa sakakkiya ce, ko kuma duk matar da ya aura sakakkiya ce in dai bai aikata kaza da abu kaza ba, sai kuma ya aikata abu kaza din. Imam Malik ya ce amma nisa'uhu fa talaqu, matarsa da ya ambata wanda yake tare da ita in har ya aure ta, ya ce in bai je guri kaza ba matarsa sakakkiya ce, in bai aikata abu kaza ba matarsa sakakkiya ce, sai kuma ya aikata abin, shikenan matar ta saku, ba wani tawili, kaulan wahida. An fahimta? Ko kuma abin da ake cewa mu'allaqatut talaq, mutum kawai ya ce in dai rana ta fito, in dai rana ta faɗi yau, ko in dai alfijir ya keto gobe, ya saki matarsa. Ai tun a nan gurin mami ayo me zai hana hudowa alfijir? Ai ba abin da zai hana alfijir ya keto gobe, daidai ko kai ne ba za ka gan shi ba, amma ba makawa alfijir zai bayyana gobe kawai. Da ake cewa alƙiyama za ta tashi, kai ka san za ta tashi? Ka san shekarar duniya miliyan nawa?
San shekara miliyan nawa za a yi nan gaba? Kawai ka bawa Allah lamarinsa, ka gama rayuwar ka dai, ka rizige, ka koma ƙasa, ka koma yadda kake, ka zama hanya, ka zama titi, da abu a wuce ta kawunan ku. Duba ga shi nan ba. Ko da na zo nan unguwa ta inda ka ga duk ba kaburbura ba ne a guraren. Ga bulotan na, amma duk kaburburan mutane ne a gurin. An haƙe wani ma ana haƙa ga ƙasusuwa ana fitowa, babu ruwanka, sabuwar rayuwa za ka yi. Yadda ka doron ƙasa ka hau abin hawa ka more, haka ya more. Yanzu ba gashi ƙashinsa ake fitowa da shi daga cikin ƙasa, an gama da shi. Sau yanzu kake gina taka rayuwa, wataƙila kabarin nasa ma nan ne masanka. In ta ka ajiye shi nan ne masai. Shekara 200 wasa ce? Ka kyautata alaƙarka da Allah, bawan Allah. In mutum yana tuna rayuwar da zai bayan mutuwa, wallahi zai yi nutsuwa, zai nutsu saboda wannan rudin da yake gani na jikinsa. Zai nutsu inda ya tuna rayuwa bayan mutuwa. Akwai wani malami ma da ya yi littafi ko Alhayatu ba'da al-maut, wato rayuwa bayan mutuwa. Kawai mutum ya tuna irin kawai zaman da zai yi sai sanda Allah ya ce ya fito daga alkiyama. Kai duk wanda ka sa wannan mutum a cikin kabari ba, an gama, an rufe tarihinsa kawai. Irinsa biliyan nawa aka binne, shekara miliyan nawa, tun daga Annabi Adamu, kai tun daga Habila da Kabila, farkon kisa da aka yi, suna nan a ƙarƙashin ƙasa. Tun daga nan suna nan a ƙasa kawai suna jiran ran da Allah zai ce a fito. Yukhrajuna min al-ajdasi ila rabbihim ka'annahum yansilun. To sannan Allah zai kira kuma zai ga mutane na mutuwa kawai kamar dan gwamfari. To iya wannan zaman kurum a barka, ba iska, ba wuta, ba ruwa, ba kaza, ba kaza, kawai sai kewa koyam. Ba sawa kai kamar kabartar bayan gari da ko kiran sallah ma ba za ka riƙa ji ba kana kabarin naka. Wannan to an kai ka makabartar da ko kiran sallah an yi ba za ka ji ba. Haka za ka zauna dulum kawai. To kawai ka tuna wannan sai ka to iya rayuwa fa da za ka yi ba ta wuce shekara 60 ba. To in ka gama wannan gurin da yake makabarta ne za a zo a baje shi kuma ya shigo cikin alƙarya, mutane sun zo, jama'a ta ƙaru, sai a baje gurin, shikenan kabarinka ne ana gani ko wani kawai sai ɗakin ban ɗakin sa ne tsantar kabarinka nan ne wajen inda aka haƙa aka sa masansa. Ai ran yana nan, jikin ne ya ƙare, amma ran yana nan kuma yana ji. Yasa Annabi ya ce kar ku cutar da mamaci da wajen da za a yi masa wanka da abubuwan da za a yi masa, yana ji. Kana ji kana gani nan kawai iyalinsa ne ɗakin baccinsa ya mai da kabarinka. In ka gama rayuwarka, Allah ka ko ba Allah ka ba, ba ka san yadda za a yi da kai ba. Iyakarta kawai a kai ka wannan gurin a fito a ƙyale ka, magana ta ƙare sai kai da Allah. Na mutum da yake tuna wannan sai ya to mutum da ya ce idan ran alfijir yake to gobe matarsa zakakkiya ce, tun yanzu da ya faɗa kawai ta mutu, aurensa ya mutu. To amma idan ya ce in bai je guri kaza ba matarsa ta mutu, sai ya ki zuwa gurin, a matarsa sakakkiya ce, kenan matar ta saku. In dai bai je ba ta saku, da haka dole sai ya kama hanya ya tafi. In ko bai je ba to matarsa sakakkiya ce. Aw wa amma qawluhu kullu imra'atin, amma idan cewa yayi duk matar da ya aura fa hiya daliqun, duk matar da ya aura, kaga ya haɗe duk jinsin mata kenan. Fa innahu idza lam yusammi imra'atan bi ainiha, in dai ba kiran sunan wata mace yayi ba ita kadai, au qabilatin, ko ya siffanta wata iya kabila, au ardan, ko ce in dai ya auri bai auri matar ƙasa kaza ba, to duk matar da ya aura sakakkiya ce. To a yanzu kawai ya lazumta masa ya je ya auri matar wancan ƙasar, sai a zauna lafiya. Da sauran mata ukun da za su zo sai auren su ya tabbata. Amma in dai bai aura ba, to duk wanda ya aura fa sakakkiya ce. An fahimta? Auna hau zalika kuma misa falaisa yalzamuhu zalika. In yayi wannan umumin cewa duk matar da ya aura to sakakkiya ce, sai a ce a wannan shimuli kai banda wannan magana, ka tuba wa Allah, kai ta istighfari, ka tuba wa Allah. Wal yatazawwaj ma sha'a. Imam Malik ya ce kawai sai je ya auri matar da yake so, duk wanda ya ga dama ya aura. Wa amma maluhu fa, amma fa da ya ce to in dai bai je kaza ba dukiyarsa zai ba da ita sadaka. To fa dukiya ba tana da nauyi.
Gaskiya.
Musulunci ya tsaraita ka ka ba da duk abin da ka mallaka, a ba addini ba ne. Sai aka ce to fal yatasaddaq bi sulusihi, ya raba dukiyar uku ya ba da rabi, saura kuma Allah ya yafe masa. 1 over 3 sai ya ba da kaso ɗaya, ya kashi uku sai ya ɗauki kaso ɗaya ya bayar saboda wancan umumin da ya yi.
In dai ya ƙara sallar farilla ta sake kuɓuce masa da gangan, da gangan ya batta ta wuce, da gangan ya yi ƙara'inta, to duk abin da ya mallaka zai tarkata shi sai ya rabar da shi saboda tuba zuwa ga Allah. Sai aka ce to in ya nutsu ya dawo kuma sallar ta ƙetare, to ya raba dukiyar uku ya ba da kaso ɗaya, ragowar biyun ya riƙe ya ci gaba kai ya saki. Kaji addini, haka tsarin addini yake. To amma babu wanda zai iya. A babu wanda zai iya. Babu wanda zai iya. A ba zai iya wannan umumin ya ce in dai sallah ta kuɓuce masa da gangan, sai waliyan Allah ko wanda zai ce ya shekara 40 bai yi ƙara'in sallah ba. Na san wanda ya ce wallahi ya haura shekara 12 ba a taɓa kiran sallar asubahi bai zo masallaci ba. Shekara 12 bai fashin sallar asuba ba. Shekara 12 bai fashin sallar asuba ba. Allah ya ji kan Alhaji Ado, baban sa Anwar. Shi ma wata yake taɓa gaya ya ce bai taɓa barin a ce an yi kiran sallar asuba a nan masallacin ke sallah. Ba na jin akwai ranar da kaga an yi sallah babu shi a masallacin nan da asuba ne. Ya ce a kiran farko haka yake ko ga mai kiran sallah. Kiran farko in aka yi ya ce gaba ɗaya ya gama duk abin da yake. Baccinsa ya ƙare. Ya ce in bacci ya man nauyi ya ji an yi assalatu to ya gama makara a wannan daren. Amma dai ba wai dai asubahi ta wuce masa ba. Kuma nan masallacin yake sallah har ya ba unguwanni. Allah ya gafarta masa. Allah ya gafarta. Wai mata sukan faɗi wata kalma su ce wai Allah ya baka mace kamar mahaifiyarka. In za ka iya sai ka ce amin, to wai kai adali ne kuma kana girmama su. Ma'ana ɗabi'un mahaifiyarka, halayyarta, yanayinta da duk yadda zauna da mahaifinka, ana baka mace kai ma irin haka.
Trending yake yi ma yanzu.
Eh?
Yake trending ma yanzu.
Shine ai shine ni ma abin da na gani ne, abin da suke ta cewa kenan ai. Eh, kai ma kai wannan addu'ar mana. Allah ya sa mana albarka. Eh, sai mu kwana nan ko zuwa sati mai zuwa in Allah ya kai mu. Na'am.
Kamar mutum ne da mata biyu.
Na'am, tambaya ce.
Eh,
Mutum yake da mata biyu.
Eh, to sai kuma ya burin zuciyar zai saki ta farko.
Yana so zai saki ta farko.
Matarsa ta farko. To sai ya kira sunanta.
Na'am, ita ta farkon.
Eh, ta biyun kuma sai ta amsa.
Sai ta amsa.
Sai ya ce na saki.
Sai ce ya sake ta.
Wace ta saki?
Duk biyun sun saku. Waccan da niyya, wannan da ƙauli.
Na'am.
Kamar a waya ne, mutum kawai yana kasuwa, matar ta ɓata masa rai, ya fita kasuwa, kawai sai ya kira waya a gida. Kawai wanda suka yi faɗan ba ita ta ɗauka ba, sai dai ta ɗauka. Tuniya banza kaza kaza kaza, ki tafi na ya sake ta. A Alhaji fa ni ce fa, ya ce a wa la ilaha, to ki lissafa ɗaya kenan, na dawo da ke na wancan. Shikenan. Waccan ta saku da niyya, wannan kuwa ta saku da ƙauli. To haka sai a tantance. Shi yasa yana daga cikin adabu hamlil hatif, ladubban da mutum in zai ɗauki waya. Duk sa'ilin da ka ga waya, to duk ɓacin ran da kake ciki ajiye shi gefe guda.
Na'am.
Ibtasim qabla alhamd, sai ka fara yin murmushi kafin ka amsa kira. Sannan ko kai sallama, salamu alaikum. Duk tamburi, duk furejar da take tare da kai ka ajiye ta. Salamu alaikum, na gajiya, alhamdulillah. Ka saki jiki kuma kai murmushi a maganar don ka ba wa abokin da kake magana damar faɗin abin da yake so ya faɗa maka.
Na'am.
Amma idan ka ɗauka a cikin fushi, ta yi wanda baka zato ne kuma ya kira ka, sai kunya ta kama ka. Kada ga ce wallahi na ɗauka wanda Allah ya haƙuri, Allah ya haƙuri. Kaga an faɗi ba nauyi. Ashe ɗabi'a ka ce irin wannan? A'a, nutsu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wane ne? Ce alhamdulillah, wane ne? Saki jiki. Don ka ji wanda kake so ka gaya magana ne sai ka gaya masa. In wanda kake cikin uzuri ne sai ka ce a wane da Allah dan yi min afuwa yanzu nan, da Allah zan kira dan minti 2, da Allah dan yi haƙuri.
Alal aƙalli ka ba shi wani uzuri, daga baya sai ka kira shi. Waye wannan ne? Ka dame ni tun da. A'a, ni ce fa mahaifiyar ka, wance ce. Daga an ji kunya ko? So da ka nutsu kafin ka ɗauka. Akwai adab wajen guda shida da aka faɗa na wanda zai ta'ammali da wayar hannu. Kar ka kirawo mutum fi sa'atin mutaakhira, da dare sosai, dare ya fara ka kirawo mutum, ko da tsatsabe ka buga wa mutum waya, kar ka kirawo shi. Kar ka kirawo kana cikin ɓacin rai, ka bayyana masa ɓacin ranka a cikin maganar da kake yi, kar ka yi haka. Sannan duk abin da ya zo da shi, ka fara nutsuwa ka ji meye abin da zai ce ma in shi ya kira ka. Sannan yi ƙoƙari abin da zaka gaya masa ya zama.